Malam Kabiru Gombe da Alƙali Zaria sun yi wa Isa Pantami zazzafan magana. 'Yan Nijar sun yi wa Maidawa kashedin ƙarshe kan taɓa Cani. A halin yanzu dai Malam Kabiru Gombe da Sheikh Alƙali Zaria sun yi wa Isa Pantami zazzafan lecture, inda suka jawo hankalin shi da ya rabu da siyasa. Musamman Kabiru Gombe ya caccaki waɗanda suke yin maganganu, sannan kuma ya ƙara jawo hankalin Malam Pantami kan Allah a ɗan da'awa yake so a iya gan shi. Saboda babu wani mukami na rayuwa wanda ta kai ɗan da'awa muhimmanci da kuma daraja da kima a idon kowa ma. Wanda haka ne Malam Kabiru Gombe ya lacca a kai. Sai kuma daga bisani shi kuma Malam Alƙali Zaria ya ce wa Sheikh Isa Ali Pantami ya yi haƙuri ya basu. Wataƙila Allah baya son ya gan shi a wuta ne, shi sa ya hana shi. Ya basu, ya bar musu kayansu kawai. To ma sauraro, ku gane wa idonku.
Kam Najeriya, gwamnonin Najeriya gaba ɗaya su ba gwamnan da ke waya da shi. Idan akwai gwamnan da na taɓa waya da shi daga shekara 1 zuwa yau, ba wai yana magana da wani ana kan hanya ce sakatare ga wannan ba, a ce ni na buga masa waya daga shekaru zuwa yau. Kai, ko gwamnan na Gombe a shekara 2 ba na yin waya da shi sau ɗaya. Gwamnan Gombe, balantana kai magana gwamnan wani jiha. Me kake nema? Allah ya ɗaukaka ka, ya maka daraja. Darajar ka tafi darajar gwamna, darajar ka mai da'awa tafi darajar minista, tafi darajar ambasada. Darajar ka mai da'awa a wajen Allah, idan ka riƙe, ka yi dan Allah, ka yi yadda ya kamata ka yi, ka yi mai kima da mai daraja ne. Duk duniya ba profession da Allah yake so kamar da'awa. Ba profession da yake da'awa daraja, ba profession da yake da'awa girma, ba profession da yake da'awa girma mutunci. Da akwai shi, da wannan profession din shi Allah zai zaba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me yasa Allah bai zaba wa Annabi gwamna ba? Me yasa bai zaba mashi ya zama minista ba? Me yasa bai zaba mashi ya zama sanata ba ko dan majalisa? Me yasa ya zaba masa ya zama mai da'awa, mai kira zuwa ga Allah, mai da'awa? Saboda duk duniya ba wata wazifa, ba wani aiki da ke da daraja da kima da matsayi a wajen Allah kamar kira zuwa ga Allah da kira zuwa ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƴaƴan talakawa ne mafi yawa a cikin ku. Ku je Gombe ku kai wanda aka haife ni, ba da yanzu da aka yi mana gada ba, shiga ƙauyen ba aiki ne da damuna. Amma yau ba gwamna da ke so in zan gan shi a Najeriya in yi sati ina son gan shi ba gan shi ba, wallahi babu shi.
Jama'a, ku tausaya Malam Isa. Jama'a, a tausaya wa Malam Isa Ali Pantami. Ban taba ganin faɗan shi ba yana zara ido wallahi sai wannan kara. Ina roƙon ɗan uwa Malam Isa Ali Pantami, ka bar musu, kar ka ja, ba sai an ja da kai ba, ƙyale su. Tayo Allah ya bai so ka shiga wuta ne, wallahi wallahi wallahi, tayo Allah bai so ka shiga wuta ne, ka jira, bar musu. Ya haƙuri, ni na san jarrabawa ce, ba daɗi wallahi Malam Isa, ba daɗi, Professor, ba daɗi. Hamu da ka ɗanɗana ka ji irinsa. Na rantse muku da Allah ba za ku san shugabanci na da daɗi ba sai ran da aka sauke ka. Wallahi tallahi ala ramma ka diga limanci babu salary, babu allowance ko, billahi lazi ran da aka sauke na alimanci da na kusan mutuwa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, sai da na kusan mutuwa. Ni ɗin nan karan kaina, ni karan kaina. Ballantana ka sa rai za ka juya jiha, an ce a'a. Jama'a, ku tausaya Malam Isa. Jama'a, a tausaya wa Malam Isa Ali Pantami. Ban taba ganin faɗan shi ba yana zara ido wallahi sai wannan karan. Ya ce za ga abin da ba a taba gani ba. Shugabanci masifa ne wallahi. Ya haƙuri Malam Isa, ya haƙuri Prof, ya haƙuri, ya haƙuri. Allah bai so ka tafi wuta ne, basu akwai abin da Allah ya tsara maka. Yi ci gaba da karantarwa ka kawai. Dawo annur wa adi'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fa tafshalu wa tadhhabu rihukum.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine 'yan Nijar sun yi wa Maidawa kashedin ƙarshe kan taɓa Baba Cani. Shugaban ƙasar Nijar wato Baba Cani ya kasance mutum wanda 'yan ƙasarsa suke ƙaunarsa, wanda hakan ne fa yake faruwa in har wani ɗan Najeriya ko wani ya fito ya caccake shi, to 'yan Nijar suke yin ca. Lalle Garba Maidawa ya yi magana kan irin abin da yake faruwa a Nijar, yadda ake kama 'yan Najeriya ake hukunta su ba tare da yin wani abu ba. Wanda hakan ne fa ya jawo cece-kuce, inda wasu ke ganin cewa ya kamata a ƙara samun maslaha. To sai dai a halin yanzu 'yan Nijar ɗin sun fito social media inda suka ce fa duk wasa wasa fa da zungurin uwar miji da taɓarya.
Lalle a bar taɓa Cani, in ba haka ba za su yi abun da ba su yi kamata ba. Lalle a halin yanzu an samu ɗan Nijar da ya fito ya mayar wa da Garba Mai Dawa zazzafan martani. Ga dai faifan bidiyon ku gani idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum. Da Allah ku yi ma Mai Dawa sharing ɗin bidiyon nan. Na san zai kai gare ka kuma za ka saurara daga farko sai ƙarshe da masu irin tunanin-tunaninka. Mai Dawa, da nake ganin ka, ban san menene ya ja hankalinka ba, wace irin allurar dawa ce ta motsa ba, ka zaka kai waɗannan maganganun banza akan shugaban ƙasar mu Abdurrahman Tchiani. Tambaya, faɗa mini mutum guda, natsatsen mutum wanda ya kai mutum mai hankali wanda yake kai shugaban ƙasarku na Najeriya yake mishi irin waɗanga maganganu da ka hito kana yi. A Niger, Mai Dawa, Niger ba Najeriya ba ce ba. Duk wanda ya yi wani kuskure ko ya yi wani abun da ba tare da doka ba, mu ba mu hana muku duk wanda ya yi wani abun da ba daidai ba ɗan Niger da yake Najeriya. Mun ma fi son haka nan, dan saboda ko can 'yan uwanmu ne, muna son a samu tsari, a samu doka. Amma Mai Dawa, a Niger babu wata alfarmar da wani za a kama wani ka kiraya ko ka yi wani abun da ba doka ce ta saka ba. Abun tambaya ta anan, Mai Dawa, mutanen da an ka tsare, ka bincika me yasa aka tsare su? Ka bincika ana dukansu, ana musu walaƙaici? Kwanakin baya wani ya hito ya ce an tura mishi kare, sojawa sun tura mishi kare ya cije shi. Ba ku yi bincike ba, ku yi komi ba. Ina ce ku mafi yawan influencer ɗinku, celebrity ɗinku masu followers da yawa, waɗansu ma har da cikin wai malamai masu ƙala Allahu ƙala Rasulullah. Kun ka hito kun ka ta cin mutuncin shugaban ƙasa, kun ka ta cin mutuncin ƙasa, ƙasar mu. Muna da kyakkyawan mu'amala da mutanen Najeriya, amma duk wanda ya san ni game da mutuncin ƙasata, ina aje mutuncin da tsakanina da kowane ne mu yi magana. Ina kai ina yin waɗannan maganganu, Mai Dawa? Ina amfanin su? Me kake son ka cimma? Wai ka ce rabi da kwata. Duniya ga da kake gani, innal arda wasi'a, tana da girma. Ce nan abun da nake son gaya maka, Mai Dawa, wannan kuskure bidiyo naka akwai kurakurai ciki. Ina kyautata maka zato ka gyara kalamanka in ma akwai son dama. Dan Allah Mai Dawa, ka shahe wannan bidiyo naka in ba ka shahe ba. Domin mu ba za mu zura idanu ba mutane ire-iren ka waɗanda muke gani cikin society suna da mutunci, su zaka suna ci ma shugaban ƙasar mu mutunci. Amma in banzayen banzayen mutane ne, wannan can tsakaninsu. Amma mutum irin ka, Mai Dawa, kuskure ne hito ya irin waɗannan maganganu. Na sha ba da misali. Yau akwai mutane ire-iren su Daddy Yunus, su Sharfaddin Bature, su Ibn Kasir, su wane ne. In sun kai irin waɗannan maganganu naku ka, wallahi ni zan ba su raddi da kai ɗin ma da kanka. Amma in waɗansu yara ne, waɗansu ƴan shaye-shaye, yara ƙanana, ba mu taso. Ka tuntuɓi mutanen Niger waɗanda suke da mutunci. Akwai wani ɗan Maiduguri, ban kiran sunan shi, da aka kama ƙanan shi. Ba zuwa ne ya yi bidiyo ba, yana da followers fiye da naka. Kira na ya yi. Muna cikin bincike mu san menene ƙanan shi ya yi, wani dalili ya sa aka kama shi. Amma kawai dan saboda kana da kamera, a tunaninka Niger kamar local government ce ko wata jiha ce da za ka kaiwa kawai kai magana a kanta babu wani bincike. I have a lot of respect with you. Na maka fata alkhairi. Amma da Allah Mai Dawa, next time a rinka bincike kafin a yi magana. Thank you.